Barkanmu dai da sake dawowa a cikin wannan video, inda muka ce za mu ci gaba da wato tsara YouTube channel namu, ko kuma mu ce customization. A nan sai mu taho mu ce customize. Idan muka shigo, za ta kai mu wata fuska kamar yadda kuka sani haka. To, gashi nan ta kawo mu nan. Tunda ta kawo mu nan, abu na farko da za mu yi, sai mu tafi can hannun hagu inda ya ce settings. Za ta buɗo wannan fuska kamar haka, kamar yadda kuka gani. Wannan dai ba baƙuwar fuska ba ce. Sai mu zo nan mu shiga inda ya ce channel. Idan muka shigo, za mu gani kamar haka, inda ya ce basic information, mun riga mun gabatar da wannan. Sai kuma advanced settings, nan ma mun shige shi, mun gabatar da abubuwa a ciki. To, abu na gaba shi ɗin ne za mu zo inda ya ce feature eligibility. Kun gani? To, a nan ababai ne guda uku wadda za mu yi ƙoƙarin mu ga cewa mun ga cewa lallai mun samu daman mun a buɗe su. Abu na farko wannan, abu na farko a nan, kun gani cewa yana nan, shi ya riga ya bamu dama. Abu na biyu shi ɗin ne, yanzu ne mu za mu sa wannan abu. Menene wannan abun? Shine wato thumbnail. Thumbnail, wannan thumbnail ɗin nan shine abin da ake cewa wato shine irin wato hotuna da za mu gani kafin mu buɗe video in dai muka je muka shiga YouTube. To haka, wannan shine thumbnail. Abin nan, wannan hoton nan da muke gani haka ɗin nan shine thumbnail. To, don haka sai mu dawo nan mu ce alright, eligible. Idan muka dawo, kun gani anan ya gaya mana "Find new ways to engage your audience and build your personal brand with a wider set of features." Wannan ta ba mu damar cewa lallai in mun buɗe wannan, idan mun yi wannan verification ɗin, zai ba mu dama cewa lallai mu iya wato mu samu kamar video da za mu iya sawa more than 15 minutes. Za mu iya sa video a YouTube channel namu sama da minti 15. Sai kuma zai iya ba mu dama wato custom thumbnails, wadda za mu iya sa custom thumbnails namu. Sai kuma zai ba mu dama inda za mu iya zuwa live a YouTube channel namu mu yi streaming. To, don haka tana da matukar mahimmanci a nan. To, a nan abin da take bukata shi ɗin ne verify phone number. Telephone number namu ne take bukata ta yi verify. Sai mu shiga mu ce verify. Idan muka shiga, za ta kai mu wani wuri inda ta ce mu yi verify na wato a telephone number namu. Kun gani a nan verification ɗin in a two step, za mu iya yin shi ta wajaje guda biyu. Wuri na farko, za su iya sending mana wato text message. Wuri na biyu, za su iya wato su kira mu automatic voice call, za su iya kiran mu. To, a nan kun gani automatic ya riga ya selecting wato inda nake, Accra, Ghana. So sai a nan kuma tana bukata wato mu samu wato wannan lambar. A nan sai mu zo sai mu sa lambar da za mu yi amfani da shi. Don haka lambar da zan yi amfani da shi still ɗin dai shine lambar da muka yi amfani da shi a baya wajen ga cewa na yi verifying na ƙara wa YouTube channel nawa inganci. To, don haka a nan zan zo sai in sa wannan telephone number ɗin kamar haka. Kuna gani dai, gashi nan. Sai in zo sai in sa shi 4623, sai mu ce get code. Za su aika mana da code, sai mu jira. To, gashi nan dai ya zo. Sai in zo sai in sa code da suka aika mun a cikin wannan lamba da muka sa. Alright, sai mu ce submit. Very good. Kun gani a nan ya ce mana phone number verify. Kun gani komai ya yi daidai kenan. To, insha Allahu za mu je Video na gaba zan nuna mana abin da kuma za mu yi. Sai na gan ku a video na gaba.